Da jami'an tsaro na Nijar suka cafke 'yan ta'adda tare da ƙasurgumin ɗan ta'adda.
Muhammadu Bello Turji, wanda aka fi sani a arewa maso yamma. A kwanan nan na ji wani labari na fita ɗaya bayan ɗaya, wasu mutane sun fitar da sanarwa sun samu talakawa suna ta kashe su ɗaya bayan ɗaya, suna cin dukiyoyinsu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar dabbobinsu, suna cin amanar talakawansu, domin su ce sun je sun kama Muhammad, sun kama wani wai shi ana ce mai Laftanal Kanal ko Ɓalere yake. Da wannan bawa Allah muna roƙo ga mai girma Abdurrahman Umar Tchiani, talakawan Nijar ba sa cikin wannan tsari, ya bar cutar da su. Gada ya kai su ma su fusata su ɗauki makamai kamar yadda mu ma muka kai muka ɗauki makamai. A yanzu ka gani dama a haka aka fara Najeriya, a je a samu talakawa a kashe su, a kashe su, a ce an kashe 'yan bindiga. To an ce an kashe Ɓaleri, an kama Ɓaleri, wane wane ne? To ga fa Ɓaleri, ga shi fa.
Gani.
Ga shi fa. Ga shi, bari in Bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi.
Gani ga yi na Allah wa. Gani ga yi na Allah wa. An ce an kama Baleri.
Ga shi ka duba Wanda duk ya san Baleri ya duba shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama, an kama, waye waye.
To ga Baleri wa
To yanzu dai wannan abun ya zama dai duk labarin ƙarya ne. Saboda haka mutane ku fahimta, da talakawa da mutanen gari da kowa, talakawa ne ake kamawa a kashe, a zo a ɗaure, a ce an kama 'yan ta'adda. To an ce an kama Baleri, gashi ga Bello Turji. Kai gwamnan Maraɗi, kai da ka fito kace ka kama Baleri, gashi ga Bello Turji, kuma ga al'ummar Bello Turji nan muna tare. Don Allah ku ji kunya, wannan abun kunya ne kuka yada. Kun zo kun ce wai mutum an kama mutum 66. To mu 'yan bindiga ba mu karewa, sun ne halal. Don hakan ga da ku da jami'an gwamnatin Najeriya kuna ta zuwa kuna ta ƙarere kuna kashe talaka. Wannan abun da kuke yi bai yi ba. Ga Ɓaleri. A saboda haka muna tunatar da ku ku saki talakawan nan. In ba ku sake su ba, kun ci amanar su. Don haka makiyaya ne, manoma ne. Sunana Muhammadu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Jeudi, yawmul Khamis, Jeudi ta yi daidai da 6 ga wata na 6 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma waɗanda suke cikin ƙasa Najeriya da waɗanda suke nan jamhuriyar Nijar, ina muku fata alkhairi. Wannan shine ake ce ma Bello Turji. In ba ku manta ba, kusan sati ɗaya da jami'an tsaro na Nijar suka cafke 'yan ta'adda tare da ƙasurgumin ɗan ta'adda wanda ake ce ma Ɓaleru. Jami'an tsaro tare da jagorancin mai girma gwamnan jiha na Maraɗi aka kama su, aka ɗaure su, aka kai su ga hukuma, ko ne aka buɗe masa fayil na ainihin wato hukuncin da za a yanke mishi. To amma yanzu saboda shi Bello Turji ya ɗauki mutanen Nijar kamar mutanen Najeriya, ko kuma ya ɗauki da mutanen Nijar da mutanen Najeriya gaba ɗaya kamar ba su san aikin da suke yi ba. Wai shi da a cikin daji kamar tukkuwa, ba karatun addinin musulunci, ba karatun boko. Wai shi Turji, wai shi na za shi hitowa wai yana so ya yi ma wai mutane wayo, ya nuna ma duniya wai cewa wanda an ka kama wai ba Ɓalere na ba. Da haka talakawa na an ka kama, ƙarshen bidiyon shi kuna ji. Da haka a sake su, in ba a sake su ba an cuce su. Yanzu kai Bello Turji, saboda girman Allah, kana da wayo da hankali wanda za ka yi ma al'ummar musulmi wannan? To a tai ma ba Ɓalerin na ba. To ɗan ta'adda na kamar ku, dan kai ba wani kashe a gare ku ba, ba wata takarda a gare ku wadda ta bambantar da ku da wasu mutane waɗanda suka ɗauki bindiga suka shiga a cikin daji suna kidnapping kin mutane, suna kashe bayo Allah.
Su duk ɗaya kuke. Ai babu wata takarda ko wani kashe wanda ya bambanta ku. A ɗauka ma ba ɓalerin na ba kamar wadda kacci. Wayannan bindigai da aka kama da su na mina, motunan da anka kama na mina, harsassai da makamai da kuɗaɗe da abubuwan da duk aka kama gare su na mina su ko. Saboda haka Bello Turji, ka shiga hankalin kanka. Bello Turji, ka shiga hankalin kanka. Kakka mai da mutane kamar mahaukata. Kakka mai da mutane kamar ba su san aikin da suke yi ba. Kakka mai da mutane kamar sahannai, kamar wanda kake kai ma sahani, baka san ruwan da kai ma wanka ba. Kana ɓartayayye maciyi amana, ka ci amana addinin musulunci, ka ci amana talakawa, ka ɗauki bindiga kana kashe bayan Allah bisa ga zalunci da ikirarin cewa wai jihadi na kake yi. Wannan ba jihadi na kake yi ba. Kuma insha Allah za ka kai ƙarshen ka. Da haka an ƙi sakin su. Tunda talakawa ne an ka kama bayan Allah masu kiyon bisa shi, to mi ruwanka da su? Ga naku ɓaleru nan kuna riƙe da shi, to mi ruwanka da magana a sake su? Mi an magana a sake su? Tunda ku kuna riƙe da ɓalerun ku. Kuma ai shi gwamnan jihar Maraɗi ba shi na ce ɓaleru na ba, ai suna aka yi ma tambaya suka faɗi sunayensu. Kuma suka faɗi cewa yaran Bello Turji na. Ai ba gwamna na ya faɗo ga magunguna ba, ai suna sun ka faɗi abinsu. Tunda dama ba wasu mutane kuke wanda za a ca sanannu na, an san ku, an san huskokinku da sarwansu. Laɓiya na kuka ga sabara kuna harbin karsana. Eh. Kenan abin da sun kace da shi na aka aiki, kuma da shi za a yi musu hukunci. Su waɗanda aka kama suna suka ce ɓaleri na ce shi ɓaleri shike. Yaron Bello Turji, wa'yanga yara baya gare na suke. To, ashe ba gwamnan jihar Maraɗi na ya ce haka nan ba. Shi ɗan ta'addan da an ka kama in ƙarya ce ya yi muku ko ya yi ma ɓaleru, to shi na yi ƙaryar shi. Ni ko ban ga abin da zai sa wadda an kama shi ya yi ƙarya ya ce ɓaleru shi ke alhali ba ɓaleru na ba. Saboda haka mu muna riƙe da ɓaleru. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kai da ajahili, ɗibgegen jahili, tsananin jahilcinka kana ɗauke da bindiga kana kashe bayo Allah musulmi. Baka san inda addinin musulunci ya sama gaba ba. Baka san inda rayuwa take ba. Wai kai zaka koma wai kana so kai mu mutane wai a sake su, ga ɓaleru nan ka gwada wani mutum wai ka ce shi na ɓaleru. To babu laihi. Shi ne a ɓaleru, ku riƙe ɓalerun ku. To me alaƙar ka da wa'yan da aka kamma? Mi an na shela a sake su, mi an naka ciki? Tunda kai kana tare da tawagarka, ka ce ga sunan tawagarka duk suna tare da kai. To me alaƙar ka da wa'yan ga wa'yan ka ce a sake su? Da haka kake yayi kanka, Bello Turji. Ɗibgegen jahili cikin daji ɗauke da bindiga. Kana kashe bayan Allah saboda jahilci. Wai har kana tunanin akwai ranar da zaka iya kawo kyamara wai kai ma mutane wayo, ka wautar da mutane, wai a sake shi, wai ga wanda a ɓaleru nan ga kana gwadi. Na rantse da Allah Bello Turji ya rama mutanen Najeriya wallahi. Wallahi ƙwarai na Bello Turji ya rama mutanen Najeriya. Ƙwarai. Saboda haka wallahi 'yan Najeriya ku tashi tsaye, duk wannan iskanci da ake yi wallahi tare da shugabanninku ne ake yi shi. A ce mutum guda wai ya buwayi Najeriya gaba ɗaya, kai da kanka ka san ƙarya ne. Yau in aka yi niyya a kamo shi, wallahi inda gaske an kai niyya, duk inda suke cikin dajin nan na Najeriya wallahi sai an kamo su an hukunta su. Yau in an kai niyya Najeriya tsakani da Allah lillahi billahi aka ce za a kamo Bello Turji, wallahi niyya rantsuwa da Allah ba za a sati ba rana wata yau ba a kan mishi ba. Najeriya. Amma saboda mutane azzalumai ne, maciya amana talakawa da maciya amana addinin musulunci, sun zo na bisa wa'annan kujeru domin muradinsu, sun zo ne bisa wa'annan kujeru domin biyan buƙatar rayuwarsu, sun zo ne bisa wa'annan kujeru domin biyan buƙatar uwayen gidansu, turawan mulkin mallaka. Saboda haka an ƙi sakin su. Bello Turji, riƙe naka ɓaleru. Mu kuma wanga wanda ya ƙarya ce ɓaleru na za a hukunta shi yadda shari'a ta tanada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.